الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai nawa mai jin kai, wanda ya rayar da mu a cikin wannan addini da imani da ƙoƙarin yin bauta a gare shi. Allah madaukakin sarki ya sanya mun dace cikin abin da muke yi na ibada ga Allah madaukakin sarki. Kuma Allah madaukakin sarki ya yi mana abin da muke aikata na kurakurai. Duk abin da ke damun mu, Allah madaukakin sarki ya yi mana. Hali da muka samu kanmu a ƙasa na kunci da rashin tsaro da matsalolin yi, muna kai kuka ga Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ba mu mafita. Allah ya tausaya mana, mu bayan sa ne, ba mu da wani ƙarfi ko dabara ko da hikima sai a gare shi. Muna komawa zuwa gare shi muna tuba, yawa wajen da Allah ya tausaya mana. Kungiyoyi biyu zuwa uku da suka wuce suna ta magana a kan abu ɗaya, tashin tashina da ke faruwa a ƙasa tun lokacin da ana niyan a yi, har lokacin da aka fara, har kuma da aka yi sa'annan da sakamakon da aka fara gani. Muna roƙon Allah mu sarki ya yi mana. Kamar yanzu wannan hoto ma tana da alaƙa da abubuwan da suke faruwa musamman dangane da amana ta shugabanci wanda Allah ya sarki ke tura ma wasu daga cikin bayan sa a kan wani. Sa'annan kuma da umarni na biyayya da Allah madaukakin sarki ke tura wa mabiya a kan haƙƙi a kan shugabannin shugabanni. Duka abubuwan nan komai da ka gani yana faruwa a yanzu babu sabo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Alƙur'ani ya bayyana komai. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi fashin baki, ya yi bayanin abin nan dalla dalla. Abin da ya rage a gare mu shine mu ƙoƙari mu tabbatar da cewa son zuciyar mu bai rinjaye mu ba, mu ga cewa hikimar mu ita ce za ta cuce mu. Duk nan ake samun matsala. Daga lokacin da mutum ya ga cewa a'a, shi wata hikimar shi da wani tunaninsa da wani tsare-tsare da wani ya yi a duniya shi ne zai fitar da shi ya shiga bala'i. Wannan shi ne matsalar. Ya sanya ɗaya daga cikin matsalolin da suka gabata suka yi bayanin cewa matuƙa daga cikin wannan bala'i da muka samu kanmu gabaki ɗayan mu koma ga Allah. Mu rungumi istighfari na gabatar da kanmu a wajen Allah madaukakin sarki a matsayin bayi. To amma tsakani da Allah wannan matuƙar babu wanda zai karɓe ta sai wanda yake da imani. Wanda yake kila ko da imanin amma akwai shakku sai ga cewa ai mutanen nan ba su yi abin da ba su abin da ya dace ba. A fito a yi musiba a yi bala'i kuma shugabannin a girgiza su a tsorata ko nan gizo maka mafita. To daga nan maimakon kana cewa la hawla wala quwwata illa billah, yanzu ka koma kana cewa da ƙarfin da hikimar da dabara ta koma a hannu. To daga lokacin da mutum kuma ya nuna wa Allah madaukakin sarki hikima tana gare shi shi a matsayin sa na bawa. To Allah sai ya fice da dabarar sai ga ina za ta kai. Kuma wallahi babu inda za ta kai. Allah ya tsare mu. Za ka yi mamaki idan ka ga abin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dangane da abin da ke faruwa yanzu, musamman cin amana da shugabanni suke yi ma talakawa da mabiyansu. Hadisi ingantacce da ruwayar Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa bayan tafiya ta wasu jama'a za su kasance, ma'ana shugabanni, da kuma abubuwa waɗanda yake ba ma so, shugabanni waɗanda ke tattamawa suna yin abin da suka dama da dukiyar al'umma, su baiwa wanda ya ga suka ga dama wanda yake ba mai haƙƙin abin ba, su su kwashi abin da suke so iyakar iyawarsu, wanda ko da kuɗi za a shiga takarda ya zama shi ne abinci ya ishe su har su rayu su. Ba wai a sai buhun shinkafa ko a sai wane ne da fefa ɗin za a ci a canza shi zuwa naira, kuɗin da suka tara ya isa su cin fefa ɗin a matsayin abinci har rayuwar su ta kare. Amma duk da haka nan bai isa ba saboda hali na ɗan adam na haɗa. Sannan Allah ta mai kuma sahabbai bayan wucewa ta akwai wasu shugabanni waɗanda za su zo Suna abin da suka ga dama, suna kama karya, suna fantamawa da dukiyoyin al'umma, kuma za ku ga abubuwa da yawa da ke ba kwa son. Kaga wannan bayani ne daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sahabbai inda Allah ya taimake mu, duk abin da suka ji ba su gane ba, to ba sa yi sai su tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka tambaya manzon Allah, to me kake umartar mu idan mun samu kanmu a wannan hali? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, ku bayar da haƙƙin shugabannin da ke kan ku. Ku yi abin da Allah ya umarce ku na biyayya ga waɗannan shugabanni. Sa'annan ku kuma naku haƙƙin, to sai Allah madaukakin sarki ya ba ku haƙƙi. Ai an gama ko? To amma yanzu idan ka karanta wa mutum wannan zamani ko ɗan boko ko wannan juyin juya hali, yana ganin cewa wannan ba mafita ba ce, tsoro ne. Ka fito aka mumbari ka zazzagi shugabannin nan. Kai musu wulaƙanci, ka ce sun yi kaza, sun yi kaza, ka ci mutuncin su. Sa'an nan ka kira mutane cewa ku fito akan titi ku nuna baƙin cikin. To nan wurin za a ce wannan limamin wannan malam jarumi ne. Amma ne ya riga ya bar tafarkin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya ɗauki hikimar sa da dabara sai ita ce mafita. Kaga in ya zama cewa malamin shi da wannan umarnin, ina da mafiya kuma, shi ke nan an riga an kauce, an riga an shiga wani hali. Amma mun yi imanin cewa duk yanayin da muke ciki muka koma ga Allah, wallahi za mu samu. An magana istighfari wancan sati da wuce, sa'an nan kuma ga wannan hadisi a matsayin jami akan wannan, cewa abubuwan da kuke gani, kun ji magana cewa ba mu da tsaro, ana kashe mu, ana kawo mu, ana kawo mu banza, ana kawo mu daga wuraren mu, ba noma, ba kiwo, ba sana'a, ba abinci, ba muhalli, ba zaman lafiya, ba kwanciyar hankali. Kuna ta faɗa, kuna ta faɗa, kuna faɗa a kan TV, kuna faɗa a rediyo, kuna faɗa a social media, kuna faɗa har labarin nan dai an san shi, an ji duk wani wanda ake so ya ji a cikin ƙasar nan ya riga ya ji. Kun faɗa kun ce a gyara don Allah, a gyara, a gyara, a gyara, ba ma san kaza, amma ba a yi ba. Ku yi abin da Allah madaukakin sarki ya umarce ku. Na ku hakkin ko sai Allah madaukakin sarki ya da ku hakkin. Wallahi tallahi da za a yi wannan ko? To sai kankanin lokaci za a ga abun mamaki da Allah madaukakin sarki zai yi. Babu wani abun mamaki da Allah madaukakin sarki yana iya kawo kowane irin canji a kawo kowane lokaci. Amma ne mu tsaya a kan hanya. Mu tsaya daidai. Sa'an nan a wannan umarni na cewa ko a matsayin mu na matsaya mu yi biyayya, su kuma shugabanni bayar da amana da ke kansu, wannan shi ne mafita a gare su. Idan suka ƙi haka, sa'an nan talakawa suka tsaya ga abin da Allah ya umarce su na cewa su bi, sa'an nan su roƙi Allah nasu, to abubuwa ba zai masu kyau ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya daidaita mana al'amuran wannan ƙasa, ya yi mana fitintunu, Allah madaukakin sarki ya sanya mu dace, Allah ya sanya mu gama lafiya. Abin da muke fama da shi na wasannin na sojoji ya tsaro, Allah madaukakin sarki ya canza mana da mafi alkhairin sa. Subhanallahi wa bihamdihi, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.